Wannan ita ce rana ta farko in ziyarci wannan masallaci, kuma na cika da murna, na yi farin ciki, kuma na ga yadda filin masallacin yake da makaranta da irin tsare-tsare da aka yi. Ina fata Allah ya ƙara ba ku dama da samun iko da ƙarfin ƙarasa duk wasu shirye-shirye da aka yi na masallacin, ya ƙara zama center, centern da daga ko'ina za a zo, ga makaranta, ga masallaci, ga waɗansu abubuwa, ya zama wani abin da bature ke ce one stop shop. In ka zo center ka samu komai kenan. Allah ya ba da lada, Allah ya sa albarka. Mun saurari nasiha mai gamsarwa kuma takaitacce a wurin ɗan baiwa, associate professor, ba dokta ba ne yanzu, ya wuce dokta, ya zama associate professor Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemu. Allah ya saka da alkhairi. Yana shigowa ɗazu gida, bayan mun gaisa sai na ce to akwai wata lecture da aka gayyace ni a wani masallaci cikin masallatanmu, in dai ba wani uzuri ya kamata mu je da kai. Ya ce shugaba yana umarni ne, saboda haka ya sa muka taho. Kuma lokacin da ya zauna ko kafin mu zauna ne ake ce to zai yi magana akan aure, ba wai ya shirya ba ne. A lokacin da mai magana mai gabatarwa ya faɗa, a lokacin aka haɗa lecture a cikin ƙwaƙwalwa. Kaga faqidu shay'in la yu'ti, wanda bai da shi ai ba zai iya bayarwa ba. Saboda haka muna yi wa dokta jinjina da addu'a. Ko akan wannan lecture aka tashi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa shine mijin Zainab Jafar Adam Mahmud, Allah ya gafarta mana Jafar. To daga nan an san ina ne Zainab ita ma take samo ƙari da kuma ɓuɓɓuga na madaran ilimi. Shi ne kuma babban darakta ɗinmu na wato basic education. Muna da daraktoci guda biyu a ƙarƙashin wannan ƙungiya: akwai basic education, akwai kuma higher education. Higher education director sa shine Professor Abdullahi Saleh Pakistan, shugaban hukumar alhazai na Najeriya na yanzu, shine director na higher education ƙarƙashin wannan ƙungiya. Shi kuma doctor shine director na basic education. Duk sauran makarantun mu duka ƙarƙashin sa suke. Yanzu haka cikin tattaunawa da muka yi ɗazu da shi, akwai scholarship da ta hanyar sa muka samu a ƙasar Malaysia, wanda shi zai raka wasu yaranmu guda huɗu da wata jami'a ta ba su. In sun tafi sai sun yi akalla shekara 4 ko 5, mun sallame su, suna dawowa su dawo mana da digiri. Kuma yanzu haka set na farko da ya fara turawa ta hanyar ƙungiya, muka haɗa kai da shi wurin zaƙulo yara masu ƙoƙari a jami'ar musulunci da ke Nijar sai mun samu set na farko sun kammala. Akwai ɗaliban sama da kusan ɗalibai guda 50 ko 60, maza da mata, wanda ƙungiya ce ke ɗaukar ɗawainiyarsu ta hanyar tsare-tsare da ya yi, saboda muna targeting ɗin jami'ar mu ta Assalam, Jami'atu Salam da ke Hadeja, wanda wannan jami'a mai albarka, muna fata irin wannan ɗaliban da muka sa su suke karatu a wurare daban-daban, in Allah ya fito mana da su lafiya, su ne za mu fara sanyawa a wancan jami'a su zamanto malamai na jami'a. Kuma jami'a ce conventional university. Akwai waɗanda kuma yanzu mun tura suna karatun jinya da harkar likitanci a wasu jami'o'i kuma daban, wanda in sun dawo su ma akwai 'yan ICT, akwai ma waɗanda muke sponsor suke karatun engineering, wanda duk ya fito mun yi targeting wannan university. Allah ya da nan gaba kaɗan sai kun sha mamaki. Kuma ya kamata in jinjina wa jihar Kaduna wurin tsayawa ga shugaba Alhaji Adamu Ibrahim, wurin tsayawa a ga an kawo sadaka na fatun layya. Jihar Kaduna suna ƙoƙari.
Duk lokacin da aka jinjina aka tsaya, sai a ce in an yi gasar tara fatun layyawa wannan ƙungiya a Najeriya, jiha ta farko sai a ce Kaduna ce. In an juya an juya, sake ce Kaduna ce. Ma'ana suna riƙe da kambin nan dai na makarantar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Ko bana har yanzu ba mu karɓi sakamakon fatun layya da aka sayar, aka tara aka sayar ba, amma muna sa ran nan gaba kaɗan za a kawo mana. Amma ina hasashen har yanzu Kaduna ce a gaba. A bana, a zuwa ko jiya ko shekaran jiya, mun karɓi lissafin sama da naira miliyan 170, wanda shine sakamakon abin da al'umma bayan an sai da fatun ba a gama tarawa. Muna fata irin wannan ƙoƙari da ake yi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ana nan ana ta aiki a jami'a. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara sayin albarka. Kar ku damu da suka masu suka, da zagin masu zagi, da kushen masu kushe. Mu dai mu sa gaba, mu ta neman yardan Allah. Muna ta neman yardan Allah subhanahu wataala. Za ka ga taimakon Allah cikin duk abin da muke yi, saboda abu ne da ake yi don neman yarda na Allah madaukakin sarki. Allah shi mana jagora, ya ƙara yarda da abin da muke yi, sa albarka ciki, ya wuce mana gaba. An yi mana nasiha kan aure. Aure yana da muhimmanci, kuma ya kawo waɗansu misalai masu muhimmanci wanda yana cikin godewa ni'imar Allah, ka riƙe abin da Allah ya baka na matarka a gida. Godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mata ‘yan uwanmu ne, abokanan zamanmu ne, kuma Allah ya halicce su daga gare mu, halittu ne irin mu. Inda Allah ya sanya matanmu daga wani jinsi daban, da an samu damuwa. Kuma yana cikin abin da ke taimakawa zaman lafiyar ƙasa, ya zama al'umma suna auratayya tsakaninsu. Ba abin da ke kashe gaba da ƙiyayya ya kawo ƴan uwantaka da soyayya kamar aure. Yanzu idan ka ga mutum, kana sha'awan yaro matashi, baka haife shi ba amma ya baka sha'awa, ce ina ma a ce wannan ɗana ne. Ai zai iya zama ɗan naka. Ta wace hanya? In ya auri ‘yarka. Yana auren ‘yarka, da ya zo a cikin jama'a ya ce, "Baba," ka cancanta ka amsa ba ka cancanta ba? Ka cancanta, domin ɗanka ne, saboda yana auren wa? ‘Yarka. In ka ga dottijo ka ce ina ma a ce wannan babana ne, ba shi ya haife ka ba, auren ‘yarsa. Kana auren ‘yarsa, ya zama to me? Babanka. In ka ga wani mutum, ina ma a ce ya zama yayanka, alhalin ba yayanka ba ne, auri ƙanwarsa, ya zama mai yayanka. In kana so ya zama ƙaninka, auriyarsa, ya zama mai ƙaninka. Ba mai haɗa wannan abu kamar aure. Shi yasa kuma a auren, to ku nemi gida na ƙwarai don a samu 'ya'ya na kirki, don al'umma su zauna lafiya. Idan yanzu na fidda mutanen kirki daga gidana, ka fitar da mutanen kirki daga gidanka, kuka fitar da mutanen kirki daga gidanku, ƙasa ta zauna lafiya. Saboda haka ta hanyar aure ake samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya buga mana misali, duk tashin hankali a bayan ƙasa, in ka ga ana ƙone-ƙone, ana rikici, ana tawaye, ana zanga-zanga a unguwa, yara ba mai iya musu magana, idan ka bincika sai ka samu wanda ke jagoran wannan, daga cikinsu akwai yaron da ba a san wane ne mahaifinsa ba, ko an same shi ta hanyar wato ba aure ba, hanyar saɓawa Allah, hanyar zina. Iyaye ana son ka girmama su, ka martaba su, domin su ne sanadiyar zuwanka duniya. Amma idan mace ta yi kuskure sai ta kawo ɗa ba uba ta hanyar fasikanci, ta hanyar zina, irin auren lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya, in mace Tana son haihuwa, ana iya samun mazaje guda 10 su yi ta kwanciya da ita, kowa ya kwanta ya zina da ita. In ta yi ciki, ita ne za ta zo ta zaɓa ta ce wane shi ne uban ɗana, kuma ya zama to dole a karɓa a haka. Amma Musulunci ya haramta irin wannan hanyoyi, ya kawo hanyar aure wanda za ka nema a baka. To galibi in ka ga 'ya'ya da ba su da kunya a unguwa, mafi yawa ba su da iyaye, ba a same su ma'ana ta hanyar aure ba. Haushi, kamar da malam ya faɗi, da ke cikin rayukansu, su sun gwammace ma duk rikicin da zai faru a ƙona kowa, a yi tashin hankali, kowane fitina ya faru, domin shi yanzu ba bakin cikinsa kama a ce ɗan wane ne, ba ɗan kowa ba ne. Wani dattijo ya tara ‘ya'yansa ya ce, zan muku gori, gorin da zan muku shine na auro uwarku, mahaifiyarku, sai na samu ‘yar babban gida mai mutunci, sai na kawo don haife ku. Inda na ga dama sai in samu ‘yar iskan gari wanda ba a sani ba, sai in auro, ta zo kuma dole ta haife ku, ku ta jin haushi. To amma ni wani gori za ku mini yanzu? Suka ce, baba mun gode, ka mutunta mu, ka martaba mu. A sai mahaifinka ka san shi wani irin kima ne, wani irin daraja. Ba wai lalle sai yana ta yiwu a haife ka ka samu baya raye, amma dai mahaifinka ne, an san dan wane ne. Da an haifa abokanansa su ce da ganin wannan yaro dan gidan wane, ba tambaya. To saboda haka aure na cikin hanyar da ake samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a bayan ƙasa. Akwai ɗa da ya ɗauki wuƙa ya shiga ɗaki da mahaifiyarsa, ya ce, ko ki gaya min waye mahaifina ko in kashe ki. Wannan abin kunya, in na fita cikin abokanai zagi ake. Sai da ta gaya mishi wane ne ubanka, ya ce, to me yasa baki gaya min ba sai yau? Da aka je aka bincika aka zamanto sai babu aure. Saboda haka mutuncinka da darajarka iyayenka ne. Duk yadda kake kallo, shari'ar Musulunci ya girmama uwa, ya ce ka kyautata mata, ka kyautata mata, ka kyautata mata. To rufin asirinka da kai har uwan mahaifinku ne, mahaifi mai gidan. Shi yasa da matan gida duk za su mutu, gida na nan. Amma ran da mai gida ya mutu, gida ya watsi, ba gida. Kimarka da darajarka mahaifinka. Da an kira a cikin taro an ce wane dan wane, sai ka ji daɗi. Amma da an ce wane waye ubansa, sai a ce ɗan hajiya, ɗan hajiya wance, ɗan kaza. Waye ubansa ba a sani ba, daraja na faɗuwa. Saboda haka wannan nasiha da aka yi mana nasiha ne mai tasiri, nasiha ne mai tsada akan aure, kuma yana manne da zaman lafiya. Wajibi ne gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da sauran mawadata a ƙirƙiro wani hanyar da za a kawo tallafi da taimako wurin aurar da zawarawa da aurar da gwagware waɗanda ba su da aure, da taimaka musu. Matasa, kuna son aure ko ba kwa so? Kaga suna so. Wanda yake son aure ya daga hannu ce Allahu akbar. Kaga ga sunan ne. Saboda haka Malam Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, ga matasa nan suna son aure, a ƙirƙiro wani foundation ko wani NGO da zai taimaka wurin aure tsakanin matasa, amma a samar musu da sana'a. In aka samar da sana'a yi, sai kaga cikin yin sana'a nan yara sun samu abin yin sadaki da abin ciyarwa. Ah, baka gani ba, iyaye sukan ce idan yaro ya zama yana giggiwa da yawa, ina rawan kai da yawa, a mishi aure. Haka ne ko ba haka ba? Idan an mishi aure, yau da gobe baƙin leda ba kawai ya ishe shi.
Yau ya fita cefane ba cefane ba kaza ba kaza, sai ga ya so mu samu nutsuwa. Lokacin da aka yi zanga-zanga da ya gabata na 'yan SARS da 'yan bad government da 'yan wane ne da 'yan wane ne, an yi zanga-zanga nan Kaduna ko ba a yi ba? Da Allah, wanda suke zanga-zanga nan an kasa kashi 100, masu aure ne ko ba ne? A sai inda gwamnati ta gane da an ce a fitowa mata zanga-zanga, wanda suke fara fitowa su ne matasa. To me za mu yi mu hana zanga-zanga? Mu yi musu aure, mu ba su sana'a. In an haka an samar da zaman lafiya ko ba a samar ba? A sai gwamnati ya kamata ta gano hanyar samar da zaman lafiya. Cikin abin da ake samu na allocation na gwamnati a kowane shekara, a samar da wani abu da za a bayar don aure tsakanin matasa, saboda aure na kawo nutsuwa. Wanda ba shi da aure bai da nutsuwa, duk wani rigima da ya taso sai da shi za a ji. Amma aure, Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها ليسكن إليها.
Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Allah kenan ya halicce mu daga Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, sai ya halitta wa wannan rai matarsa, liyaskuna ilaiha, don ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Kenan da matarka zaka samu nutsuwa, za ta kwantar maka da hankali. In wani abu ya same ka na tashin hankali ka samu. Dubi manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, da aka je sulhu Hudaybiya, manzon Allah, Allah ya ba shi umarni cewa a yi haƙuri a yi wannan sulhu, a dakata su koma Madina ba tare da sun yi shiga sun yi umra ba. Alhali manzon Allah ya gaya musu cewa za su shiga garin Makka, za a yi dawafi, za a yi umra. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhuluna al-masjid al-haram.
الله رسوله الرؤيا بالحق.
Ya
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
A lokacin da aka yi wannan sulhu, kafiran Makka sun ce ba mu yadda ba, ba za ku shiga Makka a wannan lokaci ba, sai dai a rubuta treaty, a rubuta sulhu na Hudaybiya, ga ƙa'idodinta, ga kaza, ga kaza, duk abin da aka yi manzon Allah ce ya yarda. Tunda sulhun da aka yi, to ba a yadda ku shiga wannan shekara ba, to mu yi haƙuri yanzu mu koma. Umra da muka yi niyan yi, Allah ya karɓa, kowa ya yi aski, kowa ya yi aski, kowa ya yi aski. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ba Allah ba ne ya maka alƙawarin za mu shiga, me zai hana mu shiga? Mu shiga mana. Annabi ya ce ku yi haƙuri, albarkacin sulhu mun yi haƙuri. Kowa manzon Allah na ce a je a yi aski, an yi shiru. Annabi na ba da umarni, sun yi shiru. Sai manzon Allah ya dawo, hankalinsa ya tashi, sai ya samu iyalinsa Ummu Salma, ga halin da na samu kaina, na ba da umarni a yi aski, ba wanda ya yi. Sai ta ce ya Rasulullah, kai ka je ka fara yi ma, ka yi ne sannan suka ga kayi ba su yi ba. Ya ce gaske yake. Sai manzo Allah ya zo ya nemo wanzami, sai aka fara yi manzo Allah aski. Sai gashi kowa ya kama yana nema ana mishi aski. Shawaran wa? Matarsa. To gwauro ina zai samu abokin shawara? Babu. Saboda haka aure akwai hikima. Za ku tattauna, hankalinka ya tashi, ka samu matsala, ta baka shawara, abokiyar shawara ka ce. Ta hanyar aure ake samun wannan, a tattauna, ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali. Saboda haka muna fatan wannan aure da Malam Ahmad Abdulhamid ya yi, Allah ya sanya albarka ciki, Allah ya ba da cikakken zaman lafiya. Kuma muna roƙo Allah ya sa a samu hanyar da za a ci gaba da auren da sauran waɗanda ba su da hali. Ina so ne in yi mana magana, duk da lokaci ga yadda yake, Amma akan godiya ga ni'imar Allah. Idan Allah ya maka ni'ima, ta gode mishi. Rashin godiya yake sa mu fada cikin wani hali. Ɗan adam kansa, idan kana gode mishi da abubuwa da yake maka, to sai ya ninka maka. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake nuna wa duk wanda baya gode wa mutane cikin ni'ima, cikin alherin da suka mishi, to ko Allah ba zai iya gode mishi ba, ba zai gode wa Allah ba. La yashkurullah man la yashkurun nas. Kenan godiya wa ni'imar Allah na sa a ƙara maka. Yanzu ko matarka a gida in ta zama mai godiya wa Allah, sai kai ta mata ƙarin ni'imar da ba ta tsammani. In ka zo ka kawo wani alheri, Allah saka da alkhairi, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ballantana mu masu mata da yawa, mukan san wacce ta fi ƙoƙarin godiya. Akwai wacce in ka bata komai ƙanƙanta sai ta yi ta ma godiya. Ina da wata cikin iyali na, ko a waya in ta so min godiya sai na kashe. Na santa. Yanzu na koma gida sauran za su ce, to gaya min wane ne. Ka gani? Akwai wacce kuma in ka bata za ta gode, amma har a ido za ka gane cewa ba ta yi godiyar kirki ba. Yanzu misali ɗan adam ka gane duk wanda ya godiya za a ƙara mishi. Yanzu misali in ka zo za ka yi kyauta, sai ka ciro kuɗi, ka zo gida ko wani wuri ka kawo ziyara, ka ciro kuɗi sai ka bayar. Kana ba wannan, kana ba shi yana tsaye, da ya karɓa sai ka kama kirgawa. Kyauta na baka ba bashi ba. Ina miƙa maka kana karɓa sai ka kama kirgawa. Dole ya gode? Bai gode ba. Akwai Allah ji kan Malam Bakar Ikara, mataimakin shugaba. Wata rana ya zo gidan Malam Yusuf Sambo daga Ciko. A nan daga Ciko. Mun kawo ziyara. Ni na zo na samu su riga sun zo su tafi. Malam Yusuf Sambo ke ban labari, ya ce je ai ɗazu an yi wani abu. Da Malam Abubakar Ikara ya shigo ya samu wasu abokan jama'a, kowa sai ya zo, sai duk aka zazzauna a ƙasa. Yana ku zauna a kujera ma. To akwai wani sai ya hau kujerar sai ya zauna, sai aka zauna ana hira. Da aka tashi Malam Abubakar Ikara sai ya sa hannu a duhu, sai ya kawo ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Wanda yake zaune a kujerar sai ya tsallake shi. Sai ce amma da baka ba da, ce a kai ai abokin mu ne. Dole kai abokin mu ne. Sai ya wuce ko baka sai zauna. Ya ce wallahi ba na ba abokin mu ne. Ka gani? Saboda haka sai kenan kyautatawa, in kai wa mutane alheri, ka miƙa, ka miƙa, sai ka ga mutane idan ya ce na gode, na gode. Wani lokaci in ka zo za ku gaisa ka ce malam wallahi ina godiya, lokaci kaza ma ka mana kaza, ka mana kaza, Allah ya saka da alheri. To in ka bi dole ɗan buƙata ka kuma sai a maka. To dan adam yana bukatan godiya ga ni'imar Allah subhanahu wataala. Shi yasa cikin magabata akwai Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad yana ce alaikum bi mulazamati shukr ala ni'am. Ku yawaita wa Allah godiya kan ni'ima. Yace qalla ni'matun zalat an qaumin fa'adat ilayhi. Kaɗan ne ake samun mutane da wata ni'ima ta kubuce musu sannan kuma ta sake dawowa. An opportunity comes but once, in ji Bature. You have to utilize the opportunity you have got it. Damar da ka samu, yi amfani da shi. So da yawa damar na iya kubucewa kuma ta kasa dawowa. Sai ce kaɗan ne cikin mutane, sai waɗanda aka samu akwai kaɗan. In ka ɗauki Alƙur'ani mai girma, akwai waɗansu bayin Allah da suka yi wani abu, amma da suka gane sai suka yi nadama, suka riƙa istighfari, sai Allah ya mayar masu da arzikinsu.
Koma cikin suratul Nun wal qalam wa ma yasturun. Ba sai ka karanto ba saboda lokaci, amma zan kai ka ga wurin har mutane su gane. Wasu bayin Allah ne, ubansu mai dukiya ne, yana cikin samu, yana alheri. In yi noma sai ya kasa kaman kashi uku, ya ajiye kashi ɗaya, kashi ɗaya ya raba wa al'umma, kashi ɗaya kuma a yi tanadin noman baya. To abincin ya yi kyau, kafin a girbe abincin, in ji Hausawa, ina ya Allah ina ya ma'aiki, shi kenan kuma sai Allah ya karɓi rayuwar mai gida, sai ya mutu tun ba a girbe ba. Sai suka soma tunani, to yanzu Alhaji ya mutu, irin abin da ya saba bamu na zakka da sadaka, ‘ya'yansa ko za su yi gadon wannan? Ka san mutumin da yake alkhairi, idan ya mutu za a yi ta baƙin cikin rabuwa da shi saboda tunanin alherinsa, ana kuma tunanin ‘ya'yansa za su gaji wannan koya. Ba da jimawa ba yanzu muke ta wato zaman makoki da tunani da rashi na Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya gafarta mishi. Wataƙila wasu da yawa ba su san shi ba sai bayan mutuwarsa, wurin alherinsa. Akwai wani bawan Allah da na sani, babba ne a cikin familinsu, da irin taimako da yake yi. Bayan mutuwarsa ‘yan uwansa suna ta kuka. Ɗaya daga cikin ƙanwarsa aka same ta, me ya dame ta? Ce wallahi ba komai ya dame ni ba, na riga na gama budget, yaya zakkan bana in ya bani zan yi kaza, zan yi kaza. To yanzu ga yaya ya mutu, ban san ya za a yi ba. Saboda haka wayannan bayin Allah, lokacin da mahaifinsu ya rasu, sauran mutanen gari na tunani za su yi zakkan, za su yi sadakan ko ba za su yi ba. Baban na mutuwa sai suka kira meeting, suka so mace, to dama mu yanzu abin da baba ke yi abin ya dame mu, kawai a riƙa ɗiban dukiya ana ba mutane, ana raba musu, zaune gari banza, a yi kaza, dukiya wallahi ba za mu yadda ba. Sai suka kira meeting cewa abin da za a yi, mu yi mu tafi da asusuba tun kafin talakawa su tashi, mu je mu girbe gona.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة، كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Yaya?
ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Yaya gonan ta kasance?
فأصبحت كالصريم.
Fatanadau.
فتنادوا مصبحين.
Me suke cewa?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Sai me ya faru?
فانطلقوا وهم يتخافتون.
To ga magana.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Me suka yi?
وغدوا على حرد قادرين.
Yanzu ga gonan.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Qala awsatuhum.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
To sun yi tasbih.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها. إنا إلى ربنا راغبون.
Kazalika al'azab.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
To ko ba mu bi ayan daki daki ba, za ku dai gano ma'ananta. Yanzu sun yi meeting, sun ce mu je mu shiga gonan mu girbe ta tun kafin talakawa ba su tashi ba. A sai suna wannan mummunan tunanin, Allah sai ya aiko mala'ika. Mala'ika sai ya je ya kewaye gonan, da mala'ikun Allah suka sauko wa gonan, suka yi kururuwa wa gonan, sai ga gonan ta ƙone gaba ɗaya. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim. Sai gonan ta waye gari kai ka ce kaman Girbabbiyar gona da an riga an sare ta ƙone ƙurmus. Sun yi tunanin hana talakawa, alhalin talakawa bayi ne na Allah. Lokacin da kake ƙoƙarin yaƙan talakawa, ka ci zarafinsu, ka walakanta su, to lokacin kuma Allah zai shirin yaƙi da kai, domin bayi ne na Allah. To bayan sun wannan meeting, sun tashi yanzu suna tafiya cikin dare kamar mu gansu, amma a cikin zuciya. Sun zo yanzu har sun wuce gona. Me ba su gane gona ba, ta ƙone. Suka ce, kai, ko dai mun ɓace ne? Qalu inna ladallu, mu dai mun ɓace, mun ɓace hanyar gona. Bal nahnu mahrumun, a ba ɓacewa muka yi ba, an dai haramta mana cin amfanin gonan ne domin mun haramta wa talakawa. Saboda haka da suka gane haka, suka yi nadama cewa yanzu mun gane a sai hana talakawa ya sa Allah ya haramta mana. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Tsarki ya tabbata ga Allah, mun kasance azzalumai, mun zalunci kanmu. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raji'un. Muna fata mun tuba wa Allah, Allah madaukakin sarki zai da mana da sabon arziki, ya canja mana, domin mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Allah. Daga yau babu ƙara hana wani talakawa. Allah mun tuba, Allah mun tuba. An ruwaito sai Allah ya dawo musu da arzikinsu saboda wannan nadama, saboda wannan nadama da baƙin ciki da damuwa da suka shiga. Amma Allah ya buga mana misalin wata alƙarya, ita kuma mai ta yi, ta kafa cewa ni'imar Allah, tana cikin jin daɗi da zaman lafiya, bata gode wa ni'imar Allah ba, sai Allah ya ɗanɗana mata ɗan karen azaba na yunwa.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Yaya? Saboda haka Qur'ani ya ba mu labarin wata alƙarya wanda alƙaryar garin ta kasance kanat aminatan mutma'inna, amintacciya ce, tana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Amma fa kafarat bi an'amillah. Saboda haka fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce wa ni'imar Allah. Ni'imar da Allah ya mata ta kafirce. Maimakon ta gode wa Allah, sai ta kafirce wa Allah. A sai kafirce wa Allah madaukakin sarki na sa Allah ya zare ni'imarsa gare mu. Gode wa Allah na sa Allah ya tsare ni'imarsa. Kuma duk wata ni'ima, duk wani ci gaba da gani, wa kullu ni'matin la tuqarrabu min Allah fa hiya ni'ma. Duk wata ni'ima in ba za ta kusantar da kai zuwa ga Allah ba, ta zama azaba. Kana cikin walwala, kana cikin jin daɗi, sai kuma ka kafircewa Allah bayan ya maka ni'ima, maimakon ka gode mishi. Da kai ba kowa ba ne, yanzu ka zama wani, ya kamata ka ƙara gode wa Allah. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Saboda me?
كان الله شاكرا عليما.
Saboda haka Allah ba zai muku azaba ba in shakartum wa amantum. In kun gode wa Allah, kun yi imani, Allah ba zai muku azaba ba. A sai gode wa Allah, ku yi shukura wa ni'imarsa, shi ne yasa Allah madaukakin sarki ya ƙara muku ni'ima. Wa in tashkuruhu, ay wa in tashkuru yardahu lakum.
وإن تشكروا يرضه لكم.
Saboda haka in kun gode wa Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da ku, ya sanya muku albarka, domin ya nuna muku hanyoyi guda biyu. Inna hadaina sabila imma shakiran.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya sanya hanyoyi ne guda biyu, ko dai na gode wa Allah ko ko saba mishi. In ka gode mishi, ya ƙara maka ni'ima. In ka kafirce mishi, ya yi maka azaba. Amma in ka gode mishi, ba zai maka azaba ba.
Kuma rayuwar gaba ɗaya sai Allah ya sa matsayin jarabawa. In ka samu dukiya, jarabawa ce. In ka samu mulki, jarabawa ce. In talauci ma, jarabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Dukkan samu na alkhairi da rashi da kunci duk jarabawa ce. Akwai wani cikin bayin Allah da Allah ya yi shi talaka, bai yi shi mai dukiya ba, amma ya bar shi da imani. Ya ga ya rayu a haka cikin kuncin da wahala har ya koma zuwa ga Allah, shi ne alheri gare shi. Yana mutuwa za a sanya cikin ni'imar Allah. Har ma hadisin manzon Allah ya ba mu labari cewa za a zo da wanda ya wahala a rayuwa a duniya, ya mutu cikin wahala amma da imani, a sanya shi a cikin aljanna na 'yan mintoci kankani, a fidda shi, a ce, "Bawan Allah, ka taɓa jin wahala a duniya?" Sai ce, "Ban taɓa jin wahala ba," saboda ni'ima na ɗan lokaci kankani. A zo da wanda ya ji daɗi a duniya, ya samu komai amma ba imani, a sanya shi a cikin wuta, a fidda shi, a ce, "Ka taɓa jin daɗi?" Ya ce bai taɓa jin daɗi ba saboda zafin wuta. Akwai wani cikin bayan Allah wanda Allah ya ga idan da za a ba shi dukiyan yana talaka, da ya kafa cewa Allah. Wani ana sallah da shi, ana komai, yana samun ni'ima, sai ku neme shi a sallan asuba ku rasa, sallan isha ya kasa zuwa. Da an zo an ce a kawo gudunmawa taimakon addini, ce kun soma kenan, kun soma. Akwai su ko babu su? Akwai su. Kaga wannan ya zauna bai da shi, shi alheri gare shi. Akwai wanda kuma Allah ya ga dukiyan ya bar shi da shi har ƙarshen rayuwarsa shine alheri. Da zai shiga cikin talauci, da ya kafa cewa Allah. Yau ya kama wannan boka, gobe wannan ya ce kuɗi na ya ƙare, ya rabu da Allah kuma ya rabu da kuɗin. Saboda haka sai Allah ya fidda mu ba don komai, don mu bauta mishi kuma mu gode wa ni'imar da ya musu ya mana gaba ɗaya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Yaya?
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ne ya halicce mu, shine wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shi ya fidda ku daga cikunan mahaifanku, iyayenku suka haife ku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Uwa ta fara koya maka, ka fara sanin Allah, ka san yadda za ka yi mu'amala da sauran al'umma. La ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Allah ya yi haka ne ko za ku gode wa ni'imar da ya muku. Mahaifiyarka ta haife ka, baka san komai ba, kowa ya zo duniya jahili. Kai karatu, bayan kana karatu ka ƙara ƙoƙari da neman taimako daga Allah subhanahu wataala. Kullum kana ƙara wa kanka matsayi bayan sunan da mahaifanka suka sama, har a kai wata ranar iyayenka suna kallon ka, amma suna kunyan su kira sunanka, suke Tanko ko Muhammad ko Abdullahi ko Ismail ko Abubakar, saboda wani ni'ima da Allah ya maka ta ƙoƙarin da ka tsaya kai. Mahaifiya da mahaifi suna kallo ka ɗaga musu daraja, ka yi haddan Alƙur'ani mai girma, ɗanka yana, babanka yana kallo, sai ce, "Zo alaranka Hafiz." Ya san sunan ka wani, ba zai kira ba saboda ka ƙara miki daraja. Domin gaban Allah ran tashin kiyama iyaye za su tsaya a girmama su, a sanya musu kambi na haske a gaban Allah ran tashin alkiyama, saboda ga wanda suka sa 'ya'yansu suka yi haddan Alƙur'ani. Kana raye ka yi karatu, baka zama lalatacce ba. In kasuwa ka kama, ka tsaya kana yi tsakani da Allah. In makaranta ne, ka tsaya tun kana da digiri guda, ka kai biyu, ka kai uku, PhD, wata ran a ce maka associate professor irin Professor Ibrahim, wata ran full professor, ka zama His Excellency, ka taka, ka zama senator, ka zama honorable, ka zama alhaji, ka zama wane ne, duk ba mai kallon ka. Idan ma wani ya kuskura, abokinka, abokin wasanka, A cikin jama'a ya kira sunanka, in ba mai da hankali ba, 'yan majalisar ka sai su yi kuma su cinye shi. Saboda me? Saboda darajar da Allah ya maka. Allah ya fidda ku, ya fidda mu, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, ba mu san komai ba.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Saboda haka Allah mai rahama shine allama alquran, ya sanar da alqur'ani mai girma, ya sanar da kai alqur'ani, ka yi haddan alqur'ani, ka san ma'ana alqur'ani. A sai ilimi, samun ilimi wani abu ne mai girma da ya kamata mutum ya kiyaye. To Allah madaukakin sarki shi ya sanya maku, shi ya sanya mana da ji da gani da tunani, ba don komai ba, ko za ku gode wa Allah, ko za mu gode wa Allah. Allah ya yaba wa annabawa waɗanda suke gode wa ni'imarsa. Qur'ani ya gwada mana annabi na farko shine annabi wa? Annabi Nuhu, manzo na farko. Sai da Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh. Sai Allah ya ce mai kan
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Annabin Allah ne annabi Nuhu, innahu kana abdan shakura, ya kasance bawan Allah ne shakura, mai gode wa Allah, mai yawan godiya, yana gode wa Allah a kowane lokaci. Saboda haka Annabi Musa ma Allah ya magana, qala ya Musa inni istafaituka ala nasi.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي.
Sai Allah ya ce mishi
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Fa khudh ma ataituka wa kun min shakirin. Allah ya ga wa Annabi Musa, riki abin da muka baka na littafin at-Taura, wa kun min shakirin, ka kasance cikin masu gode wa Allah. Annabi Ibrahim shi ma Allah ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
To ya yake?
شاكرا لأنعمه.
Yaya?
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Shi ma Annabi Ibrahim shakiran li an'ami, mai yawan godiya ne ga ni'imar da Allah ya mishi. Ba shi kadai ba, Annabi Dawud sai da Allah ya ce i'malu.
اعملوا آل داود شكرا.
Yaya?
وقليل من عبادي الشكور.
I'malu ala Dawud shukra, mutanen gidan Annabi Dawud, ku yi shukura, ku gode wa Allah da ni'imar da Allah ya muku. Wa qalilun min ibadiy shakur, kadan ake samu cikin bayin Allah suke godiya. Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud shi ma sai da ce rabbi auzi'ni.
رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Annabi Sulaiman sai da ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, ban san irin godiyar da zan yi ba, ka sanya min, ka cusa min yadda zan gode wa ni'imarka, in nuna maka godiya ga abin da ka mini. Annabi Sulaiman kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da Allah ya ce mishi kai ma ka gode, balillaha fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce balillaha fa'bud, Allah kada zaka bauta, wa kun min shakirin, kuma ka kasance cikin masu godewa Allah. Saboda godewa Allah da manzon Allah yayi, Allah madaukakin sarki ya gafarta wa manzon Allah abin da yayi da abin da ma ya jinkita zai yi. Amma duk da haka manzon Allah yakan tashi cikin dare ya sallah, ya sallah har kafafuwarsa su kumbura. Aisha ta ce ya Rasulullah, kai da aka gafarta maka abin da kai da wanda za ka yi. Sai ce ya ke Aisha, afala akunu abdan shakura, shin ba zan gode wa Allah ban zama bawa mai gode wa Allah ba? Ma wannan ba, bawan Allah da maluma suke gani ba annabi ba ne, cikin salihan bayi ne, annabi ko wani bawan Allah Luqman, wala kad atina Luqman al-hikma.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله.
Kaga annabi
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Saboda haka Luqman bawan Allah mai hikima, Allah ya ce wa laqad atayna Luqman al-hikma, mun ba wa Luqman hikima. Sai Allah ya ce anashkur lillah, ka gode wa Allah. Kenan shi ma Allah ya ce ya gode mishi, kuma ya gode wa Allah. Sauran ɗaiɗaikun mutanen duniya gaba ɗaya, wasiya ta farko, awwal wasiyatin wassa biha rabbuna al-insan, wasiya ta farko da Allah madaukakin sarki ya fara wa ɗan adam gaba ɗaya, sai ce anishkurli wal walidai, ka gode mini sannan ka gode wa iyayenka. Sai ka gode wa Allah kafin ka gode wa iyayenka. Saboda haka a sai kenan Allah madaukakin sarki yana son kowa ya gode mishi. Kai, in arziki kake nema, fabtagu inda Allah rizqa wa abudu.
وابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Haka Annabi Ibrahim ya wa mutanensa. Kenan in arziki kake nema, shi ma ka bauta wa Allah, ka nemi taimakon Allah madaukakin sarki. Manzon Allah ya ga wani bawan Allah, sahabi Mu'az nan Jabal, yace ya Mu'az, wallahi inni uhibbuka, usika ya Mu'az. Manzon Allah ya ce wallahi ya kai Mu'az, ina son ka, ina maka wasiya, la tada anna fi duburi kulli salatin taqul Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ya kai Mu'az, ina son ka saboda Allah, amma kar ka bari bayan kowane sallah ka ringa wannan addu'a, kana neman taimako akan ambaton Allah da godiya wa Allah da kuma kyautata ibada zuwa ga Allah subhanahu wataala. To duk wannan godiyan in kai, Allah zai ƙara maka. Ya ce la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wallahi la in shakartum la azidannakum, in kun gode wa Allah, Allah zai ƙara muku. To wannan godiyan Allah ya ƙara mana shi ne shi baya so. Shi yasa kaɗan ne suke iya gode wa Allah cikin ni'imar da Allah ya musu. Daga ni'imar da Allah ya mana ya kamata mu gode, hatta zaman lafiya da muka so mu samu ya kamata mu ce wa Allah mun gode, sai Allah ya ƙara mana. Talauci a cikin mu Allah ya so mu kawo sauƙinsa, ya kamata mu gode wa Allah. Wani zai ce ba haka ba ne. Don Allah a cikin mu nan wa yake da riga ɗaya daga cikin sannan riganka, daga jamfanka da wandonka da hulanka, ita kaɗai ka mallaka, ba ka da wani daga nan har gida sai ita, sai ka koma gida ka cire ka wanke, in ya bushe gobe ka saka. In akwai wanda yake dauna ya daga hannu. A don Allah ni in akwai wanda shi kenan iya rigansa na jikinsa da wandonsa shi kaɗai ya mallaka, gobe ya zo zan ba shi set 10. Kaga babu. An yi wani lokaci a ƙasar nan warki da ba ku san wandon buhun gishiri ba, yan shekara 50 zuwa sama za su sani. Buhun gishiri a kasuwa sai an cire gishirin, a tara buhunhunan, sai a haɗa ɗinka mana gajeren wando, da shi muka fara zuwa makaranta. An yi wannan zamani. To wannan kawai ya zama riga ɗaya da wando ɗaya kake da shi, kana da fiye da haka, har yanzu kana baka gode wa Allah ba. Ga Umar ɗan Abdulaziz, inda akwai khalifa na biyar a musulunci sai a ce shi. Ran da ya rashin lafiya yana kwance yana shugaban ƙasan al'ummar musulmi, wani minista cikin ministoci ya shiga ya ce wa matarsa Fatima, jiya na zo na gan shi da wannan riga, ba shi bai da lafiya, don Allah ku canja mishi rigar nan. Ta ce wallahi duk duniya bai mallaki wani ba sai wannan riga. Yanzu za mu canja mishi sai dai mu cire mu sa wani mayafi mu rufe shi da shi, sannan in kayan ya bushe mu sake sa shi. Shine amirul mu'minin, shine shugaban duk musulmin duniya a lokacin. To in baka godiya wa irin wannan ni'imar, in an maka mai yawa ba za ka gode ba. Yanzu da in ka taso daga Abuja zuwa Kaduna kullum sai ka ji an samu damuwa. An so mu samun sauƙi ko babu? To ana Allah yana so a cikin sujjadar mu mu ce ya Allah, irin wannan sauƙi Allah ka mana sauƙi. Abinci da zaka ji kuɗin sa farashi ya kai kaza, amma yanzu ya soma kuma ya kamata mu ce wa Allah mun gode. Har yanzu gwamnati kuma ce to kar ki bari abincin kuma ya ƙara faɗuwa gaba ɗaya, manoma kuma su kasa noma. Ki fito da wani fikira da tunani na za a samu subsidy a ba wa 'yan kasuwa manoma su yi noman da za su ci riba, ba amfanin ya koma ƙasa kuma a kasa nomawa, ƙarshe kuma a koma gidan jiya.
Akwai buƙatar mu ƙara gode wa ni'imar da Allah madaukakin sarki. To amma shaitan ba zai bar mu ba. Shaitan lokacin da yake gaba da ubanmu Annabi Adam, da Allah ya kore shi daga ni'ima, ya tsire mishi albarka, sai ce to na gane abin da zan yi, summa la'atiyannahum min bayni aydihim.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Shikenan, burin shaitan zai zo ta gaba, ya zo ta baya, ya zo ta dama, ya zo ta hagu, yana gaya wa Allah sai ka samu mafi yawa daga cikin 'ya'yan Adam, mafi yawansu ba za su gode maka ba, sai sun kawo cewa ni'imar. A sai kana son Allah ya ƙara maka, to ka gode mishi. In ka gode sai ya ƙara maka. Shi yasa wancan aya na farko da muka karanta, Allah ya buga mana misalin wata alƙarya. Alƙaryar tana cikin aminci da kwanciyar hankali da jin daɗi da walwala, komai akwai, amma fa kafarat, sai ta kafirce da ni'imar da Allah ya mata. Sai Allah ya ɗinka wa al'ummar riga da wando na talauci da yunwa da bala'i da tashin hankali. Manya na kuka, ƙasa da sama kowa na kuka. Irin abin da ya same mu a ƙasar nan, irin dukiyar da Najeriya take da shi, duk Afirka ba mai kuɗi irin namu. Kai, akwai wanda ke gaya min, ya ce bari in gaya maka, wani babban mutum ne ya ce duk duniya ba wanda yake da kuɗin da Najeriya take da shi. Hatta mai na fetur, bari in gaya muku, kun ga Saudi Arabia da sauran duk duniya ba wanda ya kai su mai ko? To amma akwai wani mai da Najeriya take da ita, ita kada take da shi. In kana son man ka yayi kyau, sai ka nemi man Najeriya. Sunan man Najeriya kanwa uwar gami. Sai an sa ta a ciki, Bonny Light sunanta. Duk duniya ba za ka samu sai ka zo nan. Saudi Arabia sai sun zo sun saya, sai su saka a mansu, sai man ya ƙara yin kyau, ya gyaru, ya yi quantity, ya yi albarka. Najeriya ce take da shi. Ba ku san wannan ba ko? Amma duk da haka kuma dole mu cikin talauci da wahala. Wanda ya kamata shugabanninmu hankalinsu ya dawo cikin hankali. Mafi yawansu sun yi karatu kyauta. Ya kamata su yi duk abin da za su yi su ga cewa an samu sauƙi ga al'umma. Mu gode wa ni'imar da Allah ya mana. Allah ya ba da dukiya, dukiyar da Allah ya bayar nan, ka ji irin kuɗaɗen da ake samu. To a ƙirƙiro hanya don ya kashe gaba tsakanin mawadata da masu shi. Me yasa Allah ya sa a ba da zakka? Don a samu ƙauna. Yanzu don Allah mutum ya fi da zakka na naira miliyan 1 sai ya baka, wataƙila baka taɓa riƙe 10,000 ba, sai aka baka zakkan miliyan 1. Na ga wani wanda bai taɓa riƙe 5,000 ba ko 10,000, wani abokinsa ya bashi miliyan 2. Aka ce ga miliyan 2 an tara mishi a banki. Da ya gani, da ya leƙa sai ce miliyan, miliyan. A haka miliyan miliyan kan ya kwakwace, bai iya ɗaukar kuɗin ba. Akwai wanda kuma an bashi kyautar 100,000, da ya riƙa kuka sai kama wanda ya bashi kuɗin yana cizon sai yana yago masa. Bai taɓa gani ba. Kai, wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya mai ci, gwamna na yanzu, wani abokinsa da suka yi makarantar secondary school tare ya zo, sai aka ce, "Your Excellency, ga wani class na kanka." Zai ce, "Ina yake? Na ji ba ban gan shi ba." Yanzu suka gaisa, aka yi wasanni, zai tafi sai ce, "Your Excellency, a bashi miliyan 1." Sai aka bashi miliyan 1. Da aka bashi sai fashe da kuka, yana bai taɓa riƙe miliyan ba. Abokin gwamna, classmate. Da gwamnan ya zo wucewa sai ya same shi na kuka. Aka ce, "Me faru?" To wai kuɗin da ka bashi miliyan 1 sai sa yake kuka. Ku ƙara mishi tara ya mutu. Miliyan 1 ko bashi ke kuka? Ya ce, "SSG, ƙara mishi tara, ya zama miliyan nawa?" Ya ce, "Je ka mutu." Ka gani? Saboda haka sai kenan kaga yanzu mutum ya baka sadakan miliyan 1, bayan ya wuce zai tafi sai kaga wannan dukansa.
Don Allah, ana wannan faɗawa za ka taimaka? Shi za ka taimaka ko abokin faɗarsa? Me yasa za ka taimake shi? Saboda abin da ya maka na alheri. Zakka ne ya baka, hakki ne na Allah, amma ya sa maka wani ƙaunarsa. Ku riƙa yin ihsani, ku riƙa kyautatawa, ku riƙa alheri, sai ya rufe bakin makiya, sai ya sa musu ƙaunar ku. Ya ku wa'annan da Allah ya ba ku jagorancin al'umma, da gwamnoninmu, da shugaban ƙasa, da 'yan majalisa, da kowane ne, ku yi ƙoƙari ku ƙirƙiro hanyoyin da gaba da ƙiyayya zai ragu a cikin zukatan mabiya. A yayyafawa talauci ruwa, a kawo hanyoyin samu. Idan mutane suna da sana'o'insu, ba wanda za a ce je zanga-zanga ya je. Yana da iyalinsa, yana da sana'arsa, bai shiga ba. In kun yi wannan kuma kun taimaka wa kanku. Ina fata shugabanninmu za su ji wannan, ko kuma ku ringa musu addu'a. In ka yi musu, kayi wa kanka. Rowa ne babba ka yi sallolin nan ka gama ba ka yi wa gwamnanka da shugaban ƙasanka addu'a ba. Wanda zai ce, "To me suka bani?" Ba za ka gane ba. A musulunci, yini guda a ce babu shugaba, gwanda a samu shugaba a yi shekara 60 a zalumi. Shekara 60 yana muku zalunci, shi ya fi alheri akan ce yini guda babu shugabanci. Ku duba ko kan ƙasar Sudan, ya ishe mu aya. Da wurin da muke sha'awa kenan mu kai 'ya'yanmu, mu kai kaza. Yau duk wanda je Khartoum sai ya zo da hawaye, saboda an samu shugabanni guda biyu ana yaƙi a ƙasa. Duk wanda ya san Somaliya zai gaya take. Kenan in babu shugabanci, tashin hankali ne. Kenan mu riƙa addu'a shugabanninmu na Allah ya shirye mana su. Yana cikin gode wa ni'imar Allah mu yi addu'an Allah ya shirye su, ya kame hannunsu, ya hana su zaluntar. To baka addu'a, kana gaya musu magana da bai dace ba, sai Allah ya jarrabe ka. Duk ko an ki ko an so, su din ne da shugabannin. To tun da Allah ya riga ya ɗaura mana su, ya za ka yi? To ya Allah shirye mana da su. Shi yasa ku zai gudu ya yake ce da za a ce addu'a ɗaya tak zan yi Allah ya karɓa, sai ce, "Ya Allah, ka shiri shugabanni na," don in shugaba ya zama mutumin kirki, aminal bilad wal ibad, ƙasa ta zauna lafiya, al'umma su zauna lafiya. Allah muke roƙo ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka shirye shugabanninmu, Allah ka tausaya mana. Mun ji daɗin wannan haɗuwa, Allah ya maimaita mana lokaci zuwa lokaci. Mun shigo da yake muna Kaduna da sashen iyalinmu, to ya kamata a ce sauran masallatai muna bi muna bada abin da za mu iya gurgudun hali. Allah ya sanya albarka, Allah shi mana jagora, Allah ya ƙara haɗa kan al'ummarmu, Allah shi ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka haɗa kan al'ummarmu, ka kawo sana'o'i masu inganci ga matasanmu, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu damuna mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka. Allah ya sa haɗa mana wannan program na AKK. Ba ku san me AKK ba, ko kun sani? Kaga ba ku sani. Ku riƙa bibiya ku sani me gwamnati take. Wani program ne da aka ɗauko gas tun daga can Ajaokuta, sai an haɗa da Kano. In wannan program ɗin ya tabbata, to wuta zai zama to an samu stability na wuta, industry, dukkan kamfanoni za su tashi. In sun tashi kuma an samu aiki. Allah ya sa shugabanninmu su ji wannan, su san mun sani alkawarin da suka yi. Allah ya ba su ikon cikawa, ko al'umma ba za ta farfaɗo. Da kaji Lagos da waye suke zaune lafiya, suna da wuta. Sai mu ɗauki masara da dawa mu kai musu, sai a mana chocolate da biskit, sai da mana cikin wasa. Amma idan muna da shi, sai mu yi a nan mu kai musu, sai ga an bunƙasa tattalin arziki. Allah ya sanya albarka, Allah shi baka jagora. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.